أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Sunana Aminu Abubakar mai diwani ɗan uwanku. Takaitaccen saƙo ne da kuma nasiha ga ‘yan uwana musulmai umuman, musamman ‘yan ɗariƙar Tijjaniya, kuma musamman masu intisabi da Maulana Shehu Ibrahim. A taƙaice ba na son saƙon ya yi tsawo sosai, ma'ana mintocinsa su yi tsawo, musamman ga mutanen jihar Kano dangane da zaɓe wanda ya taho, mu yi taka tsantsan wajen kada ra'ayin siyasa ya raba kawunanmu, ya haddasa mana da ƙiyayya a tsakanin juna ko gaba. To lallai mu taka tsantsan da wannan. Sannan musulmi ya san matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi na musulunci. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaɗai dai muminai ‘yan uwan juna ne. Saboda haka ‘yan uwa, mu kai zuciya nesa wajen saɓanin ra'ayin jam'iyya ko ra'ayi na wani ɗan takara ba wani ɗan takara ba. Duk abin da za mu yi shi akan mai tunanin wato abubuwa da suka haɗa mu na ‘yan uwantaka a musulunci da kuma zumunci da kiyaye haƙƙin muru'a ta ɗan adam. Sannan yana da kyau mu fahimta duk ‘yan takarkarin da aka tsayar mana a jihar Kano babu wanda yake ba musulmi ba a cikinsu, dukkaninsu musulmai ne. Mu jihar Kano Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ba mu da rarrabuwar a ce wancan Kirista ne ko wancan bamaguje ne a cikin ‘yan takarkarunmu. Allah ya ƙara mana ni'imomi da irin wannan, mun gode. Kuma wato mu kula kada wani ya ainihin ari bakin wasu al'umma, wata ɗa'ifa, ya ci musu albasa. Misali, mutum ya fito ya ce, mu ‘yan ɗariƙar Tijjaniya mun yanke shawarar ɗan takara na jam'iyya wance muka yanke hukunci. To wannan ɗanyen hukunci ne ƙwarai da gaske, wala Allah wasu ba ma su san wannan labarin ba, ba da su aka yi ba, ba laifi ba ne mutum ya fito idan yana ci a wata gwamnati ko yana ci a ƙarƙashin wani ɗan siyasa, shi mutum a karan kansa ya ce shi a ra'ayinsa jam'iyya wance zai zaɓa, wallahi mutum ya haka bai laifi ba, ko ɗan takara na jam'iyya wance zan zaɓa, mutum bai laifi ba, amma ya ce da sunan ‘yan ɗariƙar Tijjaniya ala sabilil misal, ko mutum ya fito ya ce da sunan wata ɗa'ifa, wala Allah za ka samu a cikin waɗannan mutanen akwai waɗanda su ba san ma abin da ake yi ba, ba da su aka yi ba, ba san haka ba. Kuma hatta ala sabilil misal, ko zawiya kake jagoranta ta al'umma, wala Allah ka zo ka ce kai ka takura wa kowa dole sai ya zaɓi abin da kai kake so, don kai haka baka yi wa umuman al'ummar da suke ƙarƙashin wannan zawiya wato adalci ba, tunda jam'iyyun nan ba kalmomin shahada ba ne. Don ka zaɓi waccan ba ka zaɓi waccan ba, kana nan a musulmi, kana nan a ɗan uwa. Amma mutum ya ce mun yanke shawara mu ‘yan ɗariƙa kaza, wane kaɗai za mu zaɓa, wane za mu, to wannan akwai kuskure cikin haka. Wallahi ni hatta a zawiya wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara cikin hukuncinsa.
muke wa jagoranci. Babban abin da na ci, idan kana wancan fati, kana amfanuwa da wannan fati, ka fahimta da wanda aka tsayar, fahimta fuska ce. Ko kuma idan mutum a matsayinsa na ɗalibi ne, kai ga abin da kake so, ko iyayenka ga abin da suke so su zaɓa, ka je ka zaɓe su, ba kai laifi ba. To amma mutum ya zo ya ce mu ɗan ɗariƙa kaza mun yanke shawara saboda suwane suwane suwane, wala Allah suwane suwanan nan babu a inda suke wazifa, babu a inda suke zikirin juma'a, wala Allah sun gagga abubuwan da ya cuci ‘yan ɗariƙan ma, amma saboda kada su yi asarar ko kujerarsu ko wani abu, su sun kare haƙƙin amfanin da suke a ƙarƙashin kujerarsu, suka yi shiru aka cutar da ‘yan ɗariƙar. Sai yanzu kuma sai a ce mana ai ‘yan ɗariƙan ne, wallahi ba ma inkari ‘yan ɗariƙa ne, amma wannan ba ta hana mu zaɓi ra'ayinmu ba. Mu kiyaye da wannan. Lokaci ya canza ‘yan uwa, muna ƙarni na 21, zamani ne na guri ɗaya, an tattara al'umma a guri ɗaya, kowa ana jin me yake faɗa, kowa ana jin ra'ayinsa. Alƙur'ani ya ce, ya ku masu imani, da yawa daga cikin malaman Yahudawa ƙwararru da kuma masu ibada akwai waɗanda suke cin dukiyar mutane da ɓarna. Ma'ana, al'ibaratu bi umul lafazi la bi khusus sababi. Da yawa daga cikin masu da'awar addini ko wata ƙungiya ko wata jama'a akwai waɗanda sun lafe, sun lafe, sun wato tsaya, sun laɓe a guri guda da sunan ƙungiya ko da sunan addini ko da sunan ɗa'ifa, ta kansu suke yi, sun lafe, sai su jawo abu sai su ce sun liƙa muku don ku tafi da abin ta cikin ta'assubanci ko na ƴan uwantaka ko na ɗariƙa, su kuma amfaninsu kujerarsu suke karewa. Idan mutum yana ci a cikin gwamnati ko yana ci a ƙarƙashin wani ɗan siyasa, to kada ya ɗebo abin ya zo ya ce duk jama'arsa dole sai sun yi wannan abin. A'a, kowa ya ra'ayinsa. Kuma mutum ya bayyana cewa misali ni kaza zan zaɓa iya karan kaina, wanda ya ga zai zaɓi wannan ya zaɓi wannan, fa ni ma wallahi ba kai laifi ba. Amma a ce da sunan wai 'yan ɗariƙa ko da sunan wata ɗa'ifa gaba ɗaya a girma irin na Kano, a girma irin na jihar Kano, a al'umma irin ta jihar Kano, musamman wato sufaye na jihar Kano, 'yan ɗariƙu na jihar Kano, a ce da suna mu wane muke, to wannan akwai gyararraki cikin irin wannan, sai mun yi hattara. Alasibilil misali, ni Aminu Abubakar Mai Diwani tuntuni na gaya wa mutane na ce kowa ya je ya zaɓi abin da yake so ya zaɓa, amma ni Abba Gida Gida zan zaɓa, saboda wala Allah akwai yadda ni na fahimci meye dalilin da yasa zan zaɓe shi, ina da dalilai na da zan zaɓe shi, na cewar ko da na ce ba zan zaɓi mai jam'iyya mai doki wato SDP ko ADC ko ADP ko APC ko makamancin haka ba, na ce ba zan zaɓa ba, ko da an tsayar da wani mashahuri wanda na yadda musulmi ne kuma ɗan uwa ne, wala Allah ba laifinsa ba ne a iyakaran kansa. Misali, watakila ko wanda ya tsayar da shi ya yi wa mutane laifuka, an ragargaza mutane, an zubar da mutuncin mutane, an ƙi yadda da abin da yake gaskiya ne. To sai na ce ni ga wanda zan zaɓa, kai ma in ka zaɓi wancan ba kai laifi ba. Amma da sunan cewa mu da yawun 'yan ɗariƙa umuman, a wannan kuskure ne. Ai ko da sunan babbar zawiya mutum ya irin wannan, to ya faɗa abin da yake gaskiya, za a ci da haƙƙin wasu, za a shiga haƙƙin wasu. Kamar yadda na faɗa, lokaci ya wuce da za a dinga yin abu kawai don amfanin mutum ɗaya ko don amfanin kujeran mutum ɗaya, a ce an tattare al'umma. A taƙaice, kowa ya zaɓi abin da yake so ya zaɓa. Idan mutum ya ga wanda aka tsayar a takara na gwamnan Kano na APC zai zaɓa, ya zaɓa, kowa da kyakkyawan fatansa. Mutum ya ga na NNPP zai zaɓa, ya zaɓa.
In mutum ya ga na PDP zai zaɓa, ya zaɓa. In mutum ya ga na ADC ne, na ADP ne, na koma wace jam'iyya mutum zai zaɓa, ya zaɓa a bisa kyakkyawan zatansa, kyakkyawan fatansa, shi ya san dalilin da ya sa ya zaɓuwa ne. Kai dai ka zaɓi abin da har ga Allah kana da hujja, amma ba zai yiwu don kare kujerar wane ko cin da wane yake yi a ƙarƙashin kaza ba a ce an juya ra'ayin mutane, an ce wai wane suke yi, mun yanke hukunci musuwa ne. Haba alagaba ta malam, haba ɗan uwa, haba ƴan uwa, ya za a yi irin wannan ɗanyen hukunci a ƙarni na 21, ƙarnin da a yanzu nan za ka yi magana duk duniya ta ji? Muna ganin malamai kowa yana faɗar ra'ayinsa. Daga wasu jihohin ma akwai shehannai da wanda zai ce masoyana, ni dai ra'ayina wane zan zaɓa, wanda suka ga ya yi musu, idan kana jiha kaza ka zaɓi wane. Wannan kowa ra'ayinsa ne. Amma a ce an ci buguzun da sunan ɗa'ifa ko wata jama'a ɗaya, wannan ba daidai ba ne. Kuma ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda na faɗa, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a da sauran sharuɗanta. Idan mutum ya karɓa, shikenan ɗan ɗariƙa ne. Idan mutum baya waɗannan, ko da ya yi da'awar shi ɗan ɗariƙa ne, sai dai ce iyayena ɗan ɗariƙa ne ko kakannina ɗan ɗariƙa ne, ko kuma mutum ya zama jemagi, in ya je wancan guri ya ce ma ba ma ya yi, ko ya ɓoye carbansa, ko ya ɓoye wasu alamomi da makamancin irin wannan, in ya dawo cikin ku ne ya ce wato ni ina yin ku. Saboda haka wannan shine siyasa ce, kar ta raba mu, wallahi kada siyasa ta zo ta raba mu. Amma amfani da sunan ci da buguzu ba daidai ba ne a ce mu ƴan ɗariƙa wane zami. A'a, ni Aminu Abubakar Mai Diwani, ni iya karan kaina Abba Gida Gida nake yi misali. Wane kuma ya fito ya ce a'a, ni Gawuna zan zaɓa, ba kai min laifi ba, ɗan uwanmu ne. Wane ya ce a'a, ni Aminu Sadiq Wali zan zaɓa a gwamnan Kano, ba kai laifi ba. Wane ya ce Sha'aban Sharaɗa zan zaɓa, ba kai laifi ba. Wane ya ce Malam Ibrahim Khalil zan zaɓa, ba kai laifi ba. Wane ya ce Bala Gwagwarwa zan zaɓa, ba kai laifi ba. Duk wanda za ka zaɓa, ka zaɓa, siyasa ce, fati ne, alphabet ne da yawa. Za ka ga kawai wane ma yana cikin wancan jam'iyya, to yanzu fid ya koma wancan, to waye wa laifi? Ba wanda ya wa laifi. Amma lokaci ya wuce da za a dinga ci da sunan ta'ifa ɗaya don buƙatar cimma burin wane. Yawa, don buƙatar cimma burin wane, wannan lokacin ya riga ya wuce. Yawa, wannan gaskiya ce muke faɗa gwargwadon fahimtar mu. Ko da baka ji daɗi ba, ko da baku ji daɗi ba, ni ma iya fahimta ta na faɗa. Yawa, ni zan zaɓi wane. Misali ka tambaya, to me yasa kake so ka zaɓi Abba Gida Gida? Misali, Abba Gida Gida, jagoran da ya tsayar da shi ya yi abubuwa da yawa, tare ko da jagorori da yawa da suka yi gwamnoni sun yi abubuwa da yawa, amma shi wanda yake opposition da ainihin Abba Gida Gida, mu ba wai laifi, mu bai yi mana wani laifi ba, ba wani laifi da ya mana karan kansa, kuma mu ne masa kyakkyawan zato wallahi. Amma wanda ya tsayar da shi ya wahalar da mu, ya ɓata mana rai akan wasu abubuwa da yawa a matsayin mu na yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman akan Khalifa Muhammadu Sanusi. Akan wannan da kuma sauran kowa akwai iya abin da aka yi masa na ya kamata shi a tunanin wanda aka sabawa ya kawo canji. Wataƙila ɗan kasuwa ne aka yi masa kaza, wataƙila ɗan kaza ne aka yi masa kaza, kowa akwai abin laifin da aka yi masa. Amma Gawuna a matsayinsa mu ni dai wallahi bai mun laifi ba. Kuma wallahi tallahi kafin rufe wannan magana a yau, dan na jefa ƙuri'a ta ni tawa misali ga Abba Gida Gida, ko wanda ya ce shi ma yana kan wannan, dan an ce Gawuna ya ci, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan taɓa samun wani ɗar ko baƙin ciki ko kaza kaza ba. Ai Allah ne yake bayarwa. Iyakacin shi ne jefa ƙuri'a, ya jefa ƙuri'a, ko da ku kai kaɗai za ka jefa mutum ƙuri'a, kuma wasu mutane mutum miliyan 5 sun jefa wani ƙuri'a, kai ka jefa wani ƙuri'a, kana da dalili. In bai ci ba, ai shikenan, sai ka yarda da hukuncin Allah.
Shehu Ibrahim yana cewa wa azkuru baitan ila qabli wa innahu maqali wa hali hala tabdiqi wa banki idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasuru mai buki. Ma'ana baitin in dai al'amari daga Allah ne shine mazmunin abin da baitin yake fara. To duk ɗaya ne. Saboda haka idan mun zaɓi wane wane ya faɗi bai ci ba, wallahi Allah kar ka jarrabe mu da baƙin ciki da damuwa a cikin hukuncinka, ka sa duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa mu ji kawai abu ya riga ya wuce, Allah ya jagoranci. Amma mu ga ni dai ga ra'ayina ni, amma ba zan ce da sunan zawiya ta na yanke wannan ɗanyen hukunci ba, ba zan ce da sunan almajirai na na yanke wannan ɗanyen hukunci ba, ballantana in ce da sunan ƴan ɗariƙar Tijjaniya mu ga abin da muke yi. To kuma muka ce duk muna yin can kuma ba a ci ba fa, da wace fuska za ka kalli wancan? Saboda haka kowa ya zaɓi wanda yake so. Ƴan uwa ƴan ɗariƙa, ya ku musulmai na jihar Kano, ya ku al'ummar jihar Kano, kowa ya zaɓi wanda yake da kyakkyawar manufa da babban kyakkyawar raja'i. Amma ba magana cewa da sunan ɗa'ifar Tijjaniya kawai. Da aka yi irin wannan, amma ba irin wannan zamani ba. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Allah wanda muke ra'ayi mu ce za mu zaɓa, in ba alhairi ba ne a gare shi a gare mu, Allah ka canja mana mafi alhairi. In kuma alhairi ne, Allah ka tabbatar mana da shi ya amfanar da al'umma har ma waɗanda ba su yi shi ba. Amma ni Aminu Abubakar na maimaita, ina sake maimaitawa, Abba Gida Gida nake yi ni, yauwa, tare kwa da bana gaba da kowa. Wannan shine a taƙaice, a taƙaice kenan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.